Saboda haka ita ta ce tribunal tana da hurumi, amma tunda tribunal ba ta yi hukunci akan abin ba, ita tana da hurumi a matsayinta na kotun ɗaukaka ƙara, kuma ta yi hukunci cewa lalle Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar ba ne, kuma ita APC da ta fito da maganar tana da hurumi akan maganar. Wanda wannan kamar wato wani sabon abu ne, don a baya abubuwan da duk suka shafi abin da ya faru kafin zaɓe cewa suke, ko kuma a cikin jam'iyya cewa suke intra-party dispute ne wanda ba kotun da take da hurumi a kai. To amma wato kuma gashi barista har ya gaya mana cewa kwana 8 kafin hukuncin Kano an yi hukunci iri ɗaya, wato akan wata shari'a iri ɗaya wadda daga Kano ita ma ta taso. Ita kotun ɗaukaka ƙarar nan da yanzu ta ce tana da hurumi akan maganar nan, a hukuncin da ta yi kwana 8 kafin wannan ta ce ba ta da hurumi akan maganar iri ɗaya, ta magana cewa wani ɗan jam'iyya kaza ne ko da ba ɗan jam'iyyar ba ne lokacin da ta tsaida shi. Kuma wato an daɗe ana maganan qualification ne ko non-qualification abin nan, kuma wato maganan pre-election ne ko election matter, wace da jurisdiction da sauransu. Wannan abu na biyu kenan. Wato kuma abin da yasa nake jaddada cewa ba tabbatar da wato hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, kotun tribunal ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba, dalilai biyu ne. Na farko kenan, babu concurrent findings, bare a ce kotun koli yana da wuya ta sauya. Abu na biyu, shari'ar ta sauya wato fuska ko kuma matafiya. Saboda haka ni ina ganin wato akwai sauran magana a kotun koli. Zan so in ga me kotun koli za ta ce a game da maganar wato ko Kabir Yusuf ɗan NNPP ne ko ba ɗanta ba ne. A fahimta ta, wato kamata ya kotun koli ta ce ba kotun da take da hurumi ta saurari wannan magana don magana ce ta cikin jam'iyya, don a shari'unta na baya haka ta yi magana a kai. In kuma ta faɗi haka, to kaga dole za ta shiga cikin sauran abubuwa da muka tattauna a shirye-shiryenmu na baya, ta yi hukunci akan kowanne ɗaya bayan ɗaya. Abu na uku kenan. Abu na huɗu da nake so in yi magana a kai, wato kenan abu na uku shine da sauran magana. Ina ga mu jira har a je kotun koli. Abin nan a kowane ɓangare ina ga kamata ya su ɗan wanda suke murna su ɗan tsagaita murnarsu, wanda suke baƙin ciki su ɗan tsagaita baƙin cikinsu, kowa ya jira mu je kotun koli. Saboda tun da shari'ar ta canza fuska, to in aka je ko dai kotun koli ta ce tribunal da ta ce ba ta da hurumi akan wannan maganar ita ta fahimci daidai, ko kuma ta ce a'a, kotun ɗaukaka ƙara da ta ce a'a akwai hurumi ta canza akalar shari'ar ita ta fahimci daidai. To kaga kenan da sauran rina a kaba, ko kuma ka ce tsuguna ba ta ƙare ba akan wannan maganar. Abu na uku ne ko na huɗu kuma shine na ƙarshe, wato na san cewa da yawa daga cikin al'umma, musamman mutanen Kano, ba kamar ni ba ne. Kamar ni zan ce ai ba ni da ɓangare a cikin maganar ta, wato ɓangaren personal ɓangare in ce jam'iyya kaza ko wane nake goyon baya ko bana goyon bayan wane, amma mafi yawan mutane kowa yana goyon bayan wani ɓangare. Sannan haka su 'yan siyasan kowa yana da ɓangare a ciki, wasu suna baƙin ciki, wasu suna farin ciki yanzu. Amma abin da nake so in tunasar da mu, wato mutan gari da 'yan siyasa da kuma wato alƙalai, shine ba fa duniya za a tabbata ba.